Assalamu alaikum. Question paper section 1. Section 1, kowa ya san kowane section yana da question 10 ne under section ɗin nan. To, section 1 aka ce statement ɗin da zaka duba shine choose from the option letter A to E the one that is most nearly opposite in meaning to the word or expression in italic. Sai aka ga nan ƙasa an yi bracket 1 to 10. So 1 to 10 ɗin nan da ake nufi shine question ɗin da ka ta 1 zuwa 10, duk irin wannan statement ɗin za ka yi la'akari da shi wajen amsa. Wato ana so ka nemo opposite ɗin word ɗin da take ginshiƙin statement ɗin da za a baka a cikin wannan question ɗin. So bari mu tafi nan mu gani. Question 1, question 1 tana cewa the dealer presented genuine papers for the car. That means a wannan statement ɗin, meye ginshiƙin kalmar da ta jingina ta take da gabaki ɗaya tushen wannan magana? Shine genuine. Genuine wato ma'ana wanda ake cewa a fassarar Hausa an ce the dealer presented a genuine papers for the car. That means dealer ya bayyanar da ginshiƙun takaddun motar da suke na ainihi, na originals. Sai kuma nan options ɗin za ka zaɓo kishiyar kalmar genuine ɗin nan domin kai ka zaɓi amsar da ta dace, tunda an ce opposite in meaning za ka nemo. So sai ka zo authentic, da ta aka yi synonyms ne, to da A ita ce correct answer, amma aka ce fake, to B ita ce answer, saboda ita ce fake, ita ce kishiyar genuine. Kun fahimta? Ita waccan tana nufin mai kyau, fake kuma tana nufin bogi. Saboda haka ita ce amsar. Saboda haka ba sai mun je kan sauran ba. Ma na gaba. Bye.